Farashin kayan masarufi a makon farko na watan Yuni na ci gaba da sauka a kasuwannin Najeriya. Bari mu fara bitar farashin shinkafar da kasuwar Mile 12 International da ke jihar Legas. An samu saukar farashin buhun shinkafar Hausa daga 130,000 zuwa 127,000, ragin naira 3,000 kenan. Sai dai farashin shinkafar waje bai sauya ba, yana ci gaba da kasancewa a naira 60,000 kamar yadda aka sayar a makon da ya gabata. A kasuwar Giwa ta jihar Kaduna, buhun shinkafar gida ya sauka daga 140,000 zuwa 135,000, ragin 5,000 aka samu. Shinkafar waje kuwa ana sayar da ita akan naira 88,000, ƙasa da 90,000 da aka rawaito a kasuwar Adamawa a makon da ya gabata. A Saminaka ta jihar Kaduna, farashin buhun shinkafar Hausa yana nan daram akan naira 142,000 ba tare da wani sauyi ba. A Adamawa da Katsina, shinkafar gida na tsakanin 126,000 zuwa 134,000, yayin da ta waje ke tsakanin 90,000 da 95,000. A kasuwar Ɗandume ta jihar Katsina, farashin shinkafa ya tsaya tsakanin 120,000 zuwa 140,000. A kasuwar Mai'adua, buhun shinkafar gida na 130,000, yayin da shinkafar waje ke kasuwa kan 77,000. Farashin wake a kasuwar Saminaka, inda ake sayar da buhun wake a kan naira 80,000 ba tare da canji ba daga makon da ya gabata. A Giwa farashin ya sauka daga 100,000 zuwa 95,000, ragin 5,000 aka samu. A kasuwar Ɗandume wake na tsakanin 80,000 zuwa 95,000, babu wani sauyi idan aka kwatanta da makon jiya. A Adamawa wake na tsakanin 110,000 zuwa 125,000 kamar yadda aka sayar a makon da ya wuce. A kasuwar Mile 12 International da ke Legas, an samu ƙarin 2,000 a farashin wake wanda ya kai 125,000 a wannan mako. A kasuwar Saminaka, masara ta sauka daga tsakanin 43,000 zuwa 44,000. A Ɗandume kuwa farashin ya koma tsakanin 47,000 zuwa 56,000. Farashin ya sauka da kimanin 5,000 idan aka kwatanta da 52,000 da 58,000 da aka siyar da shi a makon da ya gabata. A kasuwar Giwa masara ta ɗan sauka zuwa 52,000 daga 53,000. A Mile 12 International da kuma kasuwar Adamawa, farashin masara bai sauya ba, ana ci gaba da sayarwa a 65,000. A Mai'adua jihar Katsina, buhun masara yana kaiwa 58,000. Farashin taliya sufageti a wannan makon, kasuwar Giwa ta fi rahusa, inda katan ɗin taliya ke tsayawa 15,500, ragin 500 aka samu daga farashin makon da ya gabata. A Saminaka taliya na nan akan
16,500 ba tare da wani sauyi ba.
A kasuwar Ɗandume kuwa farashin ya tsaya akan 20,000. A kasuwar Mile 12 taliya na nan a 17,000 kamar yadda aka sayar a makon da ya gabata. A Adamawa ana sai da katan ɗin taliya tsakanin 16,500 zuwa 17,000, yayin da a Mai'adua Katsina farashin ya tsaya a 17,000. DW Hausa, Salim Muhammad Gali.
DW Hausa, Hausa, Hausa. DW Hausa, Hausa, Hausa.